Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yaƙi ƙabilanci. Shi yasa Allah madaukakin sarki muka duba cikin suratu Hujurat, ina tsammani aya ta 13, Allah sai da ya kira umum. Allah ya ce ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Suke inna akramakum indallahi atqakum inna Allaha alimun khabir. Allah ya kira wanda yake kira ne na gaba ɗaya. Allah bai ce ya ayyuhal ladina amanu ba, Allah bai ce ya ayyuhal muslimuna ba, a'a, Allah sai ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane. Kaga kira ne wanda ya shahi musulmi, ya shahi kahiri. Allah ya ce ya ku mutane, inna khalaqnakum min zakarin wa untha, ku sani da cewa mu muka halicce ku daga namiji da mace. Shina min zakarin wa untha, mu muka halice ku, asalin halitta ku daga namiji ne da mace. Asalin halitta mu daga annabi Adam alaihi salam da uwar mu ita ce Hawwa matarsa. Alaysa kadhalik? Daga mutum biyu Allah ya halice mu. Allah sai ce waja'alnakum shu'uba, muka sanya ku ku zamanto ɓangare ɓangare. Shu'ub shine wasu na Najeriya, wasu na Niger, wasu na kaza, wasu na gari kaza, wasu na gari kaza, wasu na Yamai, wasu na Maradi, shine shu'ub. Cikin yanki yankin na sallah ce wa qaba'ila, kuma Allah ya sanya ku ku zamanto kabila kabila, kabila kabila. Wannan Bahaushe ne, wannan Buzu ne, wannan Bazabarme ne, wannan Batube ne, wannan Shinuwa ne, wannan Bafaransa ne, wannan kaza ne, wannan kaza ne. Allah ya ce dan lita'arafu, dan ku san juna, ku fahimci juna. Wallahi musulunci bai san kabilanci ba. Akwai hadisin Abu Zarri Al-Ghifari, Allah shi kare yarda a gare shi. Wata rana wata husuma ta hada su da shi da ɗaya daga cikin sabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abu Zar sai kabilanci. Da wannan husuma ta haɗa su, Abu Zar fa'ayyartuhu bi ummihi, sai ya aibaita wannan sahabin da mahaifiyarsa, kamar ya ɗan zage shi, yana ce mai yabna sauda, ya kai ɗan bakan mace. Ƙabilanci ya shigo ko ya aibata shi da mamarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam labari na zo masa, annabi yake ya Aba Zarrin a ayyartahu bi ummi, yanzu zaka aibanta shi da mahaifiyarsa? Sai ce innaka mru'un fika jahiliya. Yace kai Abu Zar, kai mutun ne wanda a cikinka akwai lamarin jahiliya tare da kai, har yanzu akwai burbushin jahiliya tare da kai.